Karon farko an buga littattafai, an yi komai, an ƙare, za a zo a yi launching Mai Gatari saboda raya addinin Musulunci, sai aka busa kakakin haɗiyewar ƙungiya. Wannan kuɗaɗen da suka kashe duka da ɗan abin da suka aje gaba ɗaya zo ya tsaya cak, kuma dole aka tinkari haɗin kan al'umma, aka bar batun launching don addinin Musulunci. To yanzu kuma gashi dama ta sake samuwa, an sake ba su lokacin da za a sake musu launching. Jama'a, saboda Allah, saboda zatin Allah, Musuluncin nan dai anna ba za su zo su yi mana shi ba. Ba wani ba Yahude ko ba Nasare da zai zo ya zo ya gina mana harkokin nan na addini. Shi kuma Allahu subhanahu wa ta'ala yana da kayan aiki isassu da zai tado da mala'iku su zo su gina abubuwan. In Allah kuma ya ga dama, ko da safiya ka wayewa a taskar shi subhanahu wa ta'ala ta kun fa yakun, kawai an iske duk abin da ake so ginanne. Kamar yadda Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, aljannu ne kawai yake sawa bayan isha'i kahin asuba, an rusa masallaci, an kwashe tsahin kayan aiki, an gina sabon aiki, an yi fenti, an yi opciya. Ladan ma in ya zo kiran sallah asuba sai an gwada mai hanya da zai bi. Cikin dare ɗaya an canza tsarin masallaci. To Allah in ya ga dama sai ya sa kun fa yakun, in motoci na na da'awa kawai a gansu sofa, in gine-gine ne, masallaci, makaranta, kawai gashi. Amma Allah dai yana buƙatar mu bayan Allah mu sa hannunmu a jihu, mu ɗibi dukiyarmu, ta nan ma Allah zai ƙara gazgata imaninmu da Allah. Mu je mu yi aikin nan da kanmu. Ya yi alkawali zai biya, yana da abin biya. Jarrabawa ɗaya na ce ɗebo ɗan abin da ne baka. Allah na son ya jarraba ka ya gani, gashi ya baka, yanzu kuma yana son ka ɗan ciro abin da ya baka kai karaya ƙasa ga addininsa don Musulunci ya ɗaukaka. Saboda ka jarraba ka ne Allah ya yi, kamar yadda Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Wannan aya malamai akan damirinta sun yi maganganu. Wasu su ce ana maganin Islam ga baki ɗaya, wasu ce ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ko a yi maganar Islam gaba ɗaya ko a tsaya ga maganar shi annabin, duk hukunci ne Islam ne gaba ɗaya. Domin in an ce Islam, duk maganar Allah na umarninsa da hani yana ciki, duk maganar manzan Allah umarni da hani yana ciki, duk abin da ya muwafaka da kuma kitabu wa sunna yana ciki. Shine aka dunkule shi aka kira shi kalmar Islam. Allah ya ce bayan Allah a gaya muku, na ga manya-manyan mutane ga sunan, ga su Kaftin Hadeja, ga su waye-waye. Damuwa ta ɗaya ban ga Obaringin ba, ban sani ba ko ba a gayyato shi ba. Ina son duk wa'azi za a yi na ƙasa a gaya ma mai girma Obaringin, ritaya ne na abin nan, ya kai ga kujerar Deputy Inspector General na Nigeria, kaɗan ya rage zama Inspector General, wani dalili ya faru. To ni na so gobe ku yi mai waya don Allah ya taho, saboda ya ce in yi hankuri da abun da ya faru. Ina mai wa'azin farko yana DPO, ya yi sanadin shiga na gidan yari. Abinda ai yahewa ya taho ya yi wa Musulunci aiki shine muke ganin ai yahewa. Saboda haka ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa tansuruhu, idan kuka yi kunnen kashi ga maganganun nan da Allah yake yi, tare da Allah ya ba ku ruwa, ya ba ku iska, ya ba ku rayuwa, ya yi muku iyaye, ya yi ku, ya yi muku zuri'a, ya yi muku mata da kuke biyan bukatu, wasu ya ba su mukammai, wasu tara dukiya bankuna, wasu gonannaki da shanaye da abinci, kasuwa ana samun albarka, kana damawa gwargwado. Tare da wannan baiwa da Allah ya ma da kyauta da falalansa a kanka, ba tare da ka gadi wata ni'ima ba, daga sama Allah ya zuraro guga aka baje ni'ima a gidanka. Kuma Allah ya ce a gaya ma duk da haka ana jan aya kana ji kana musulmi na cewa ka zo ka ba da taimakonka ga addinin Allah, amma kana jin magana kamar ba magana Allah ba. Allah ya ce don haka ka kiya, ka dunkule hannunka, ka je gida da kuɗinka. Allah ya ce to a gaya maka illa tansuruhu, in kun ƙi ku taimaka ma Musulunci da halin da Allah ya ba ku umarnin taimaka masa, ku kuka ci baya.
Faqad nasarahu Allah. Allah dai karan kansa, haƙiƙa shi da kansa ya taimaki addininsa tun ba a san kana zuwa duniya ba, sama da shekara 1000. Allah ya gwada ma annabi gudunmuwa zai taimake shi addini ya bunƙasa. Yau inata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam zai ga irin billions of Muslims na duniya waɗanda Allah ya shiryar da su, ya zo ya ga makarantun nan mata sun bar kiɗe-kiɗe jahiliya sun koma da hijabai, ga su an kama karatu, hafizan ƙur'ani bila adad daga ɓangaren maza da mata, alhamdulillah. Yau gashi Afirka nan inda manzanni ba su shigo mu ba, a nan ga ana iyar da saƙonnin su ko ina, ana karanta muku ƙasas na annabawa da manzanni. Ya kai bawon Allah, mi Allah ya yi maka? Laifin mi Allah ya yi ma saboda Allah, saboda zatin Allah, da baka iya amfani da arzikinka ka taimaka ma musulunci? Ubangiji ya yi duk abin da ya kamata yi, abin da duk ya kamata a yi mana an yi mana, an mutunta mu. Ga wasu anna can a cikin duniya suna rayuwa irin ta aladai, rayuwa ta dabbobi. Kai ko Allah ya raye iyayenka da kakanninka wata area. Shekaran jiya nake faɗa, ni ce wanda duk ya samu kai ne irin Kebbi State, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, na ce da Jigawa da Yobe, na ce waɗanga jihohi dole ne mutum ya zauna shi yi sujudu shukur, ya yi ma Allah godiya ta musamman. Dalili na shine iyayenmu sun zo sun sauka sun zauna wasu garuruwa inda kahirci bai kada tuta, balle har mu yi shawa kahircin. Sun zauna wa'anga jihohi sun gadan mana da addinin musulunci. Mun kwashi bulus, ba mu maganin rikicin addini na anna irin Plateau, irin Taraba, irin part of Adamawa in case, irin wani abun da ya shafi Kaduna State, ko a ce Enugu, ko a ce Rivers, ko a ce Cross River, ko a ce America, ko a ce German, ko a ce Faransa. An zo an aihe ka cikin Kano, daga sarkin har ƙasan ƙasa musulunci aka gada, sai in rashin rabo ne yasa aka yi watsi da addinin musulunci. Jama'a, mu taho mu yi ma Allah godiya akan wannan baiwa da Allah ya mana. Gidan kuma ana tsammanin cikin rahama Allah gaba ɗaya ranar alkiyama za ka ga inna a hagu, za ka ga babanka a dama, za ka ga wan uba da ƙanin uba da goggo da kawu da 'ya'yanka da matanka da zuri'anka, har da makota da wasu tobasanka duka, domin gaba ɗayanku jirgin musulunci ne irin na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai dai wanda Allah bai yi wa baiwa ba. Jama'a, don mi ba za ku gode ma Allah ba? Ku yi amfani da lokacinku da damar ku. Yanzu mutuwa anytime ne. Can dori ma an fi ganin ana ɗan ɗaukar lokaci. Yanzu ba mamaki ana gama taron nan kuma za a yi jana'izan ka gobe da yamma bayan an tashi wa'azi, saboda wani dalili ya sa Allah ya karɓi rayuwarka, ko ta hanyar accident, ko ta hanyar ciwo, ko wani dalili da Allah ya ga dama. To abin ga da aka karanta ma na aya Allah da hadisai, ka ƙi aiki da su, kuma gashi 'yan awoyi kuma ka tafi a gaban Allah. Da wani guzuri ne mai zafi-zafi za ka sauka da shi a kabari, mai yiwa ya sanadin a yahe duk abin da a can baya. Amma Allah ya ce a gaya muku, shi ba zai bari addinin shi ya lalace ba, ko da kai ko ba da kai ba. Wallahi yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
wa man yabhal. Wallahi Allah ramma, kai ɗana ne don Yahuza Bauchi ya aihe ka. Saboda ka ba zan fassara wannan aya ba, waccan da nace ka kawo, wa in tatawallau yastabdil qauman ghayrakum, ita kawai zaka kawo.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallau, in kuka juya baya wa'azi bai kama ku ba, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah zai tafiyar da ku ya kawo sababbi.
Masu sabon jini, in kai ciyaman ne na local government, mulki ya shiga hannunka, musulunci bai samu gata ba, Allah zai ƙyale ka, wata rana ya tafiyar da kai, ya tado da wani matashi bawon Allah mai ruhin Islam, ya zo ya hau kujerarka, ya ci gaba da wa musulunci aiki, kai ko ka tafi zero behind the decimal point. A'a, ko kai gwamna ne, ba ka amfani da damar ka ka taimaka ma addinin Allah, Allah ya ga damar ya bari ka gama good 8 years ma in ka samu, ya tafiyar da kai, ya kawo waɗanda ba su da lalata tun zukata irinku, ya kawo masu ruhin Islam, masu kishin musulunci, masu taimaka ma addinin musulunci. Kun gani a Nigeria, da yawa malamai, da yawa sarakuna, da yawa 'yan siyasa, lokacin gwagwarmaya ƙungiyar nan a farkon lokaci sun yaƙe mu, sun ƙi ba da haɗin kai. Ba da su ba, wasu na nan da rayuwa amma sun zama a banza a gefe, wasu na nan da ransu, wasu sun mutu, amma ga musuluncin nan Allah yana ta ɗaukaka shi har illa masha Allah. Saboda ka bawon Allah, in baka yi ba, Allah zai kawo wasu waɗanda za su yi wa musulunci aiki, kuma Allah ba zai bari su lalace ba irin yadda kai ka lalace. Shine Allah ya ce wa man yuridullahu, wanda duk Allah yake nufi an ya hadiyahu, ya shiryar da shi, ya sharah sadrahu lil Islam, zai buɗe ƙirji ne ya sa mai ruhin addinin musulunci. Sannan nabi ya ce wa man yurid an yudillahu.
ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Wanda kuma Allah bai tashi ba, bai nufin alhairin shiriya a kansa, Allah zai ɗaukan mai musulunci ya zama da wahalar aiki. Yanzu wa'annan duka wani duk yadda ake gani ya yi tsaye, kila bai karya ba, ya fito wuri mai nisa ga gajiya, shi wani bai ƙi a ce mai rana wata yau ba kuma akwai wa'azin ƙasa. Shi bai ƙi ba ma a ce sati duk ma a yi wa'azin ƙasan, bai damu ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanda kuma Allah baya so ne da alkhairi, bayi son shiriya a kansa, ya ji sadrahu dayyiqan kharajan, zai sanya ƙirji ne mai kunci, mai wahala. In za a aikin musulunci ya ji an damai, in an taho masallaci za a yi sallah ya ta kasala, ya ta miƙa, ya yi ta hamma, ya ta dubbe. In an gama aka zo ana hira siyasa ya ji daɗi, hankali ne a kwance. In ana kiɗe-kiɗe ana wasanni bai jin gajiya. In ana biɗa aure, ana bukin sarauta, ana bukin naɗin wani, bai jin gajiya. Su ran nan kiki kiki jikin nan kam kam kam, yana ƙoƙari. Amma da an ce addinin musulunci tsintsa za a zo a yi wa aiki, sai kaga ya ce to ai abin yau da gobe, ai abin kaza kaza. In fayil ɗin addini ne ya zo ofis ɗinsa, a bar shi nan ya bushe ya daɗe ba iya signing ba. Amma da wani abu na taro ya sai a ce to ai kada mu yi kunya, ogana da interest akan taron nan, ai gaggawa. La ilaha illallah. Saboda haka ya ku bayin Allah, shine Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, shin ba mu buɗe maka ƙirjinka ba, muka sa maka ruhin Islam, daga nan muka yi masa mai kuma?
ووضعنا عنك وزرك.
Allah ramma, wannan kalma ta Islam kalma ce abin godiya, ko mai matsayarka baka wuce aiki akan kalmar Islam, don waɗanda suka fi ka albarka da mulki da daraja, kullum bayi Allah na ƙwarai ƙoƙari suke yi su mutu akan wannan kalma ta Islam. Shi yasa muke ba da hankuri, ya ku manyan 'yan siyasa, ya ku masu mulkin Najeriya, ya ku manyan sarakuna da tajirai, yanda muke wa'azi muna kawo ayoyi wataran suna shahuwarku, ku yi haƙuri, saboda mi wanda ya magana a cikin aya Allah ne. Kaga ba a gwada kujeranka da kujerar shi, ko kuwa kenan in ba a gwada kujeranka da kujeran Allahu, kenan Allahu na da izini ya yi magana, ya baka umarni, ya hana ka, ba reni ba ne a kanka. Mai wa'azi fassara ne kawai yake yi, sai dai in ya kauce matsarin hikima, wallahu a'alam. Saboda haka ya ku masu mulki, kuna da mulki, Allah yana da mulki, amma naku mulki bauta ma ya kai ga mulkin Allah. Shi Allah in yana mulki, to mulkin ma bauta ya kai a cikin ikon Allah. Saboda haka komi ikonka, komi mulkinka, kada ka yi fushi in an karanta maka aya, in an ka karanta ma hadisi, ka yi haƙuri ka karɓa. Inda ka ga laifin ya shahe ka, ka roƙi Allah ya shiryar da kai. Inda ka ga baka yi ba, sai ka yi godiya, ka yi hamdala ga Allah.
Domin Allah ya ɗaukaka ka a kai. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu yana dab da barin duniya, ya ce: "Rabbi qad ataitani minal mulk."
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث.
Samawati.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ashe ƙarya ne masu cewa suna kan shugabanci, laluran mulki, saboda akwai musulmi akwai kahirai, shi yasa ba sa iya wa musulunci aiki cikin gwamnati don ba gwamnatin Islam ba. Ashe ƙarya suke yi, don ga wani ɗan uwansu musulmi, bawan Allah, annabin Allah, manzo, annabi ɗan annabi ɗan annabi, jika annabi, jika annabi, jika annabi, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, annabin Allah, manzan Allah, mai kwarjini da haiba, mai tarin karatu, mai ilimin falsafa, mai ilimin political science, mai ilimin falsafa, mai ilimin geography da biology da physics. Amma baya ga haka annabin Allah ya haihe shi, Annabi Yakub alaihi salatu wasalam. Ya Yusuf alaihi salatu wasalam, kai ne annabin Allah, kai ne dan annabi, kai ne dan Annabi Yakub, kai ne dan Annabi Ismail, kai ne dan Annabi Ishaq, kai ne dan Annabi Ibrahim. La ilaha illallah. Manzanni gaba da baya, amma da Allah ya bashi mulki bai sa mulkin ya ruɗai ba, ya fita daga cikin bayin Allah musulmai a wurin farfaganda addini. Ya ce: "Rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani minal mulk, ya Allah ka bani daga ɓangare na mulkin ka, Allah ka yago wani wuri ka bani, nima ana gani na mai mulki, na zama minister of agric, yanzu gani kuma na zama prime minister, gaba ɗaya mulki yana hannuna. Wa allamtani min ta'awilil ahadith, ka bani daga fassaran abin mafarki, ka hore mini ina iya fassara shi sai in walwale ma al'umma rikici, suna girmama ni, suna darajanta ni. Ka yi ni annabi, ka yi ni manzo. Fatirar samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah." Sai ya ce a ƙarshe: "Tawaffani musliman wa alhiqini bis salihin." Allah ka karɓi rayuwata ina musulmi, ka kuma sani cikin salihai, in tashi ranar alkiyama ina cikin salihan mutane. Dibi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, baban tauhidi na biyu a bangon duniya gaba ɗaya, kuma abul anbiya wa rusul alaihi salatu wassalam, badaɗin Ubangiji, masoyin Allah. Allah na son Annabi Ibrahim da kansa. Allah ya ce masa: ya iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم.
Qala.
قال أسلمت لرب العالمين.
Idh qala lahu rabbuhu aslim, ya ce lokacin da ubangijinsa ya ce masa: "Ya Ibrahim, aslim," ba yana nufin ya zo a bashi kalmar shahada ba, amma abin da yake nufi da aslim, tun da dai ka yadda ni Allah ne, ni ne Ubangijinka, Annabi Ibrahim, ka miƙa wuya. Babu wata al'ada aure daban, sallah daban, babu wata al'ada aihuwa daban, sannan azumi daban, gaba ɗaya total, ka ba da total submission. Islam is a complete way of life, tsarin rayuwa ne ga baki ɗaya, ka ba da total submission ga umarni na subhanahu wa ta'ala. Ya Ibrahim, in na ce gabas, ko tsohon ka tsohuwa ba sa so ka je gabas. In na ce a je yamma, ko kabilan ka ba sa so ka je yamma. Umarni na ka ɗaukaka shi akan kowa. Aslim, ka miƙa wuya inda kake so da inda baka so, inda za ka wahala da inda za ka ji daɗi, inda yi daidai da rayuwa da inda bai daidai da son rayuwarka ba. In ni na ce ayi aslim, miƙa wuya. Al-islam huwa istislamu lillah. Qala aslamtu li rabbil alamin. Sai ce na miƙa wuya na ga ubangijin talikai. Ashe kun gani, aslamtu, kalimat aslamtu li rabbil alamin tana nuna ba a yin agaji saboda wani neman yadda wani shugaban agaji. Ana agaji saboda neman yadda Allah, ana ciyarwa saboda neman yadda Allah, ana izala saboda neman yadda Allah, ana juma'a saboda neman yadda Allah, ana yin sallah saboda neman yadda Allah ne kawai. Aslamtu li rabbil alamin. Innama nut'imukum li wajhi Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allah sharra zalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru Jannatan wa harira. Nama nut'imukum liwajhillah. Ya ku masu rikodin, ku zo ku yi saboda neman yadda Allah. Ya ku masu sauraron wa'azi, ku yi saboda neman yadda Allah. Ya ku shugabanni, ku yi saboda neman yadda Allah. Mai yin musulunci don Allah ya yi musulunci don Allah. Wayo mu Allah, da da mu za a yi yaƙin Badar, wallahi da mun ba da gudunmuwa. Allah ka shaida. To an yaƙin Badar a lokacin ba mu zo duniya ba. Allah ka yi mana rangwame, ba mu je yaƙin Badar ba saboda baka halice mu ba a lokacin. An yi gazuwatu Uhud, da muna nan da da mu za a je a yi duk abin da za a yi a kanmu. Ya Allah, lokacin baka halice mu ba. An yi abin nan a gazuwatu Handak, an yi abubuwa yawma Hunain gaba ɗaya. Allah ka sani ba mu zo ba. Wallahi billahi, yau ɗin nan ya Ubangiji, in ka ba da izini ka ce a je a yi, wallahi za mu yi. Mun yi maka alkawali subhanahu wa ta'ala, mun yi maka alkawali da matanmu da 'ya'yanmu da dukiyanmu da rayuwanmu fansa ne gare ka subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, mun yadda da Qur'ani. Ya Allah, mun yadda da sunnan manzon Allah. Ba za mu karyata aya ba, ba za mu karyata hadisi ba. Ubangiji ka shaide mu sam'an wa ta'atan.
Ya haƙuri mala, dama an ce tsaye da kai saboda hankalin kai ta
Saboda haka ya
Dama an ce tsaye da kai, dama an ce tsaye da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da ba shi kujera.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shin sai gari ya waye? To, na yarda. Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, bismillah. Alarama Nasiru Salihu Gwandu, bismillah. Gari ko ya waye din. Bismillah. Dama haka ma ta zo da ni sai da kai. Ni ne jinkiri. Malam zo ka ɗauko su ayoyi wanda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مساكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال.
Malam, za mu gyara wannan.
Ko gyara.
Da Allah a gyara mana. Su duka su hau sama. Ka san shi.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا، فهل يجازى إلا الكفور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Maigatari, a kuma cikin wannan jiha ta Jigawa, a kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda na saba faɗa, tumbin giwa wacce ta tara abubuwa da yawa.
Akwai 'yan wuta, akwai 'yan aljanna, akwai 'yan tozalla a rafi. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci, wa'azi na ƙasa wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya ta shirya. Ina mai addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Kuma wani abun ban sha'awa, haɗa 'yan uwa daga ƙungiyar Kitabu wa Sunna ta Jamhuriyar Nijar sun samu damar halartar wannan taro. Wannan zumunci muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara shi.
Amin.
Kamar yadda Sheikh Abubakar Giro Argungu, limamin Turnuku na Afirka ta Yamma, ya ambata, wannan taro kamar jajibiri ne na lancin na neman gudunmuwa wanda za a gabatar gobe da taimakon Allah maɗaukakin sarki. Sheikh Kale Usman Kale Jos yana cewa wa'azin dare, ya ce shine lancin ɗin talakawa. Su talakawa wato a wa'azin dare nan suke samun daman ba da gudunmuwa. Ba za mu tashi daga wannan taro ba in Allah maɗaukin sarki ya amince, sai mun zuba gudunmuwanmu a cikin wannan gidauniya a cikin wannan dare. Kamin gobe Allah maɗaukin sarki ya kai mu a ci gaba da gwagwarmaya. Idan giwa ta zo da gudu ta tura bishiya, sai ta samu wuri ta zauna ta yi haki, ta yi ƙoƙari. Shi kuma zomo in ya danno da gudu ba zai iya tunkuɗe bishiya ba, amma in ya samu wata tafasa ya murƙushe, shi ma ya samu wani wuri ya huta, ya yi aiki. Idan Chief Lanca ya ba da miliyan 100 baka ba da ko kwandala ba, idan an zo boce sadaka da aka bayar, da wahala a samu sunanka a ciki. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon taimakawa.
Amin.
Amin. Kamin mu je zuwa ga wannan gaba, ya ku bayin Allah, wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan aƙida islamiyya, idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ka da wayannan abubuwa, to ka gode wa Allah maɗaukakin sarki.
Sallallahu
Ba ƙaramar baiwa ce da rahama Allah maɗaukin sarki ya maka ba. Islam, sunna, aƙida, da da kuɗi ake siya watakila ba za ka samu ba. Akwai waɗanda suka tara kuɗin da yawa, su za su zo su saye gaba ɗaya, su ɗura a sito, su sa kwaɗo su kulle. To amma abu ne da Allah maɗaukin sarki yake bayarwa. Duk sanda ka samu kanka cikin aiki na addini, gode wa Allah, ita addu'a Allah maɗaukin sarki ya baka iko ka ci gaba da yi, domin idan ka bari aikin ba tsayawa zai yi ba, ko ka daina aikin zai ci gaba.
Gaskiya ne.
Ita wannan aƙida idan baka riƙe ta ba, babu wata hanya da ake samun tsira a wajen Allah banda ita.
Gaskiya ne.
Za ku yi mamaki, me yasa muka matsa lamba a wajen wa'azi kan aƙida? Me yasa muka taka totur muna tafiya 240, mun yi full light, ba mu ɗaga ƙafa akan matsalar da ta shafi aƙida? Wallahi ba neman rigima ba ne, ba neman cece kuce ba ne. Dalili shine mun san alkhairin da ke ciki, mun san bala'in da ke cikin shirka. Ba wata hanya da ake bi a samu rahamar Allah banda wannan hanyar. Wallahi da za ka yi ta sallah har ka zama sallau, ka mutu da shirka sai ka tafi jahannama. Da za ka yi ta zikiri har ka zama zakiru, ka mutu da shirka sai ka tafi jahannama. Da za ka ƙara rayuwarka kana azumi, baka taɓa cin abinci da rana ba, ka mutu kana haɗa Allah maɗaukin sarki da wani, wallahi jahannama za ka tafi direct, straight forward.
Gaba da ita ma sai ya wuce.
Wannan shine dalilin da ya sa kuka ga mun matsa lamba. Shehun malami a Doktor wato Uraifi ya kawo wata kissa mai ban sha'awa. An samu wani malami da yake karanta da ɗalibansa aƙida. Littafin da malamin ke karantarwa, malamin shi ya rubuta littafin. Idan aka karanta littafin daga bango aka kai bango, sai malam ya ce a ƙara komawa a maimaita littafin. Ɗalibai suka ji sun haddace littafin, za su iya kawo shi da ka. Malam ya sake shigowa ya ce za a ƙara maimaita littafin. Suka ce, "Ala gafarta malam, a tsallaka zuwa wani darasi mana. Aƙida kan ai alhamdulillah, masha Allah, mun fahimce ta, wannan littafin mun gane shi sosai." Malam ya ce, "Allah muku albarka, Za mu samu wani littafi mu sa a ci gaba da karantawa. Sai ya ci gaba da yi musu darasi. Washe gari da malam ya zo aji, sai ya zo ransa a ɓace, har ɗalibai suka ga alamun damuwa a fuskarsa. Suka ce, "Ala gafarta malam, me ya faru? Mun ganka cikin damuwa." Malam ya ce, "Wani labari ne ya same mu, labarin ya tada mana hankali. An samu wani mai arziki ya gina sabon gida, sai aljanu suke tsorita shi a gidan. Sai wasu suka ba shi shawara ya yanka wa aljanun zakara, za su rabu da shi. Sai ya yanka wa aljanun zakara. Ɗalibai suka ce, "To, Allah maɗaukin sarki ya shirye shi." Malam ya ce, "Amma mun aika a bincika domin a tabbatar da gaskiyar wannan magana." Washe gari da malam ya dawo aji, ɗalibai suka ce, "Ala gafarta malam, ya labarin da ka ba mu jiya, an bincika?" Malam ya ce, "Kwarai da gaske an bincika, amma mun samu labarin ashe ba haka yake ba." Ɗalibai suka ce, "Ya labarin yake?" Malamin ya ce, "Wannan mai arziki, saboda tsabar rashin hankali, ashe zine da uwar da ta haihe shi." Malam yana faɗin wannan magana, gaba ɗaya ɗalibai suka ɗauka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kamar yadda kuka yi nan. Kun san me yake faruwa? Sai malam ya ɗaga kai ya kalle su ya ce, "Kun ce kun gane aƙida, ashe ba ku gane aƙida ba." Ya ce, "Abinda wannan mai arziki na ce ya aikata jiya, ya yanka wa aljanu zakara, abinda ya aikata shirka ne. Matukar ya mutu da wannan, Allah ya alkawari ba zai yafe ba, sai ya tafi jahannama. Yanzu labarin da na faɗa muku, ya yi zina da uwarshi, wannan kaba'ira ne, ba shirka ba ne. In Allah ya ga dama, ko bai istighfari ba, yana iya gafarta mashi ya kai shi aljanna." Ya ce, "Babban laifi kun ɗauke shi ƙarami, ƙaramin laifi kun ɗauke shi babba, kuma kun ce kun gane aƙida. Ba abin da kuka gane, a ɗauko littafi a fara daga page 1." A takbir! Ana maganan fara bada gudunmawa, Malam Abubakar Giro sai ya ce shine chief lanca da talakawa, ga ₦2,000 fi sabilillah. Kowa ya shirya sai ya bada gudunmuwa kamin ya tashi da wannan wurin. Kuɗin karyawa ka na safe, in Allah da zaka bayar a gina masallaci da makaranta, Allah zai riƙe ka. Wato wannan shi zai nuna muku bala'i da ke cikin shirka. Alaramma, shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin Suratul An'am, Allah maɗaukin sarki sai ya fara da ƙirga mana annabawa guda ɗaya har guda 18. Allah ya ce wa'annan annabawa guda 18, idan suka yi wa Allah shirka, ba ruwan Allah da annabawa ne, duk aikin da suka yi a duniya Allah sai ya ruguza shi gaba ɗaya. Sai Qur'ani ya ce, wa tilka hujjatuna atainaha.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Mun samu annabi ɗaya.
نرفع درجات من نشاء. إن ربك حكيم عليم.
Akwai saura.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Mun samu biyu, sun zama uku.
ونوحا هدينا من قبل.
Hudu.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Biyar. Shida. Bakwai. Takwas. Tara. 10 sun cika cif cif, alarama.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
11. 12, 13. 14.
كل من الصالحين.
Akwai saura.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
15, 16, 17. Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Mu je gaba da rama.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Da za su yi shirka.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allahu akbar, Allah maɗaukin sarki bayan ya ƙirga wa'annan annabawa guda 18, sai Allah maɗaukin sarki ya ce walau ashraku, da wa'annan annabawa za su yi wa Allah shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun. Da Allah maɗaukin sarki ya ruguza aikin da suka taɓa yi wa Allah gaba ɗaya, da Allah ya ruguza shi. Annabawan Allah idan suka yi wa Allah shirka, Allah ba zai basu ba, zai ruguza aikinsu. Me kake tsammanin ni da kai idan muka yi wa Allah shirka, me sakamakon mu a wajen Allah?
Allahu akbar.
Ya ku bayin Allah, Ba domin albarkar da'awa ta wannan ƙungiya ba, da ba a san halin da Najeriya take ciki ba a halin yanzu. A da lokacin da muke karanta littattafan da 'yan bid'a suke rubutawa a cikin harshen Larabci, sai abin ya zame wa mutane kamar dodorido. Daga baya da Allah ya tashi tona asirin, yanzu ba a sati guda sai sabuwar waƙa ta shirka ta fito cikin al'umma. Yanzu ba da daɗewa ba wata sabuwar ta sake fitowa. Shi mai waƙar wanda yake badawa, wai abin da yake cewa, "Ni dai Barhama nake so." Wannan shi ne ba da anshin waƙar. Amma abin da zai baka mamaki, daga farkon ayar waƙar gaba ɗaya ta har zuwa ƙarshen ta shirka ce. Kun san me yake cewa? "Ni dai Barhama nake bautawa dan shi ya halittan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi wanda yake bautawa kenan, kuma shi yake bashi abin da yake so. Wani irin bala'i ne wannan cikin al'umma? Lallai maganar mai zancen faida ta tabbata, domin duk bauta in ba Shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Da labarin tambaye ku, wannan shirka ce ko ba shirka ba ce? Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wannan a cikin al'umma musulmai ake wannan fasadi. Malaman bid'a suna ji suna gani, amma sun yi gum, an allantar da wani Allah. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan magana, ko ya imani da ita ko ya yarda da ita, kafiri ne original, not photostat copy. Sai lokacin da muka zo muka yi magana, sai a ce ba mu da kunya. A ƙasa irin wannan, idan aka kuskura aka ɗaga ƙafa daga wa'azin tauhidi da aƙida, wai ina ne makomar al'umma za ta kasance? Ya ku bayin Allah, idan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ka cikin sahun faɗa da shirka, faɗa da bid'a, ɗaukaka tauhidi, ɗaukaka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsaya ka kama, ka riƙe gamgam, ka yi da gaske, ka roƙi Allah maɗaukakin sarki wannan aiki kai ta yin shi har Allah ya karɓi rayuwarsa ka. Ya Allah, idan za ka karɓi rayuwarmu, ka karɓi rayuwarmu kan wannan aiki na ɗaukaka sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mai a gaba, larama?
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Ai mun ji wannan.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wayannan annabawa da aka lissafa guda 18, Allah ya ce ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Waɗannan su ne waɗanda muka ba su littafi, in ji Allah, muka ba su hukunci, in ji Allah, muka ba su annabtaka, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wayannan su ne manya-manyan bayi, su ne manya-manyan bayi masu daraja, masu girma a wajen Allah, waɗanda muka ɗaukaka su, muka ba su annabtaka, muka ba su hukunci, muka ba su hikima, muka ainihin ɗaukaka su a cikin al'umma. Idan ana maganan manya-manya a cikin al'umma, waɗannan su ne manya-manya a cikin al'umma. Sai a ɗauko wasu marasa rijista, a ainihin girmama su, a ɗaukaka su, a ba su matsayin Allah. Idan mun yi magana mun ce kuskure ne, sai a ce mun yi rashin kunya ga manya, mun ainihin soki manya-manya. Idan aka taɓa samun manya-manya idan za su ci karo da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar. Allah ya ce ula'ika allazina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa. Sai Allah ya ce wa in yakfur biha haula, idan wayannan mutane da kake rayuwa a cikin su, Quraishawa mutanen Makka, suka kafirce da wannan sako da ka zo da shi, wannan sako na aqida, wannan sunna da ka zo da ita, wannan aqida da ka zo da ita, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ce akwai mutanen da muka wakkala wannan saƙo zuwa gare su, waɗanda su ba za su taɓa kafircewa wannan saƙon ba. Su wane ne waɗannan mutane? Malamai suka ce su ne Ansar, mutanen Madina. Idan ko mutanen Makka da aka isar muku da saƙon Allah, Annabi ya tashi a cikinku ya yi wa'azi, ya karantar, kuka ƙi ku karɓi saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka azabtar da shi, kuka wahalar da shi, kuka musguna masa, kuka ce masa boka, kuka ce masa masihirci, kuka ce masa mawaƙi, kuka ce masa ba irin mummunar siffa da ba ku siffanta shi da ita ba. Ya fi kowa hankali a duniya, kuka ce masa mahaukaci. Ya fi kowa aƙida, ya fi kowa tauhidi, kuka ce masa masihirci. Ya ku mutanen Makka, kuka azabtar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fita ya kama hanya fi sabili hadha din zuwa Da'if domin ya musu wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka da kafa tun daga garin Makka har zuwa garin Da'if. Mutanen Makka sun ƙi su karɓa, ya ce bari in je can in isar da saƙo ko za su karɓa. Tun daga Makka har Da'if babu ƙauyen da Annabi ya wuce face sai da ya shiga cikin ƙauyen ya wa'azi, amma ba a samu mutum ko ƙwara ɗaya ba da ya karɓi saƙonsa. Ya isa Da'if, ya je fada, ya wa sarki da manya-manyan fada wa'azi, suka ƙi su karɓi da'awa, suka ƙi su karɓi saƙon Allah. Annabi ya ce in ba za ku karɓa ba, ku bari in isar wa talakawa. Ya je ya fara yi wa talakawa wa'azi, aka zuga wawayen gari suka rinka jifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da ainihin wato Zaid bin Harisa da ke tare da shi. Ana jifarsa da dutse, an fasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini ya jiƙa rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga ya a wata gona ta Utbatu ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun tausayi yana addu'a, yana addu'a, sannan mai ban tausayi yana: ya Allah, duk wulakancin da suka yi mun bai dame ni ba inda kai baka yi fushi da ni ba, sai dai ya Allah, rahamarka da sauƙi daga wajenka shine abin da ya fi yalwatuwa zuwa gare ni. Ya ku kafiran Makka da aka isa muku da sako kuka ki ku karɓa, Allah ya ce idan kun kafirce kun ki ku ansa, akwai wasu waɗanda muka wakilta, su kuma za su karɓa. Su ne suwaye? Su ne mutanen Madina, Ansar. Daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mus'ab ibn Umair, awwalu sufara'il Islam, the first Islamic ambassador, ya ce ya tafi Madina ya isar da saƙon Allah. Ya je ya fara wa'azi. Cikin shekara guda ɗaya ba wani gida na Ausu da Khazraj wanda addinin Musulunci bai shiga cikinsa ba. Malamai suka ce wannan ayar tana daga ayoyi da ke nuna darajar Ansar, take nuna girma da fifikon mutanen Madina. Ƙur'ani ya nuna girma da daraja ta mutanen Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna girma da daraja ta mutanen Madina. Lokacin da aka je aka yi yaƙin Hunain, kafirai sun taru suka yi wa musulmi kwantan bauna. Musulmai suna ganin sun zo da yawa saboda an yi fatahu Makka, an ɗebo jama'a da yawa da 'yan innar dudu. Wasu ma na cewa lan nuglabal yau min ƙilla, yau kan in saboda karanci ne ba za a yi rinjaye a kanmu ba. Ashe wannan kalma da suka faɗa ƙarama ta fusatar da Ubangiji, Ubangiji sai da ya jarrabe su. Suna zuwa, wa'annan kafirai suka kwantan ɓauna, suka auka wa masu imani a daidai wannan lokaci. Me yake faruwa? Sai ga jama'a ta tarwatse, ta watse, musulmai suna gudu. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi daga shi sai jama'a yan kaɗan kewaye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai gudu ba. A daidai wannan lokaci kafirai a wato ainihin Hawazinawa guda 4,000 suka kewaye manzon Allah shi kadai, amma bai gudu ba, bai ɓuya ba, ya fito tsakiyar kafirai guda 1000 yana: "Anan nabiyyu la kazib, anamnu Abdul Muttalib." Yana cewa ni ne annabin gaskiya, annabi original, not fake annabi. Ni ne addinin annabin gaskiya, ba annabin ƙarya ba. Ni ne annabi na gaskiya, ni ne Muhammadu dan Abdul Muttalib. Ya ce ya kai Abbas, kira Ansar. Abbas kana rajulan sayyitan, mutum ne mai murya. Ya daga murya ya kwala wa Ansar kira, ya ce ya lal Ansar. Duk ba Ansar in ya ji wannan kira sai ya ja ragamar dokinsa. In doki ya ki tsayawa sai ya daka tsalle daga kan dokin, ya kuli kulin rakiya, ya faɗo ƙasa, ya mirgina, ya mirgina, ya miƙe tsaye, ɗauko takobinsa, ya danno da gudu zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kira mun Muhajirun. Ya kira Muhajirun. Ya ce kira mun Ashabu Sumra. Abbas ya ce ya ashaba Sumra. Su waye Ashabu Sumra? Dakaru da suka yi wa Annabi mubaya a Bai'atul Ridwan, su ake cewa Ashabu Sumra, waɗanda suka yi masa mubaya akan mutuwa.
Suka ce baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal maut, akan mutuwa suka yi wa Annabi mubaya. Ashabu sumra suka juyo. Kamin ai haka, sahabbai sun kewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ku ci gaba da jihadi. Aka ci gaba da jihadi. A daidai wannan lokaci wani arne ya shigo tawagar domin ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya lallabo ta bayan manzon Allah, ya ce na daga takobi zan sare shi. Daidai wannan lokaci da zan sari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani haske ya taso mu, sai da na rufe idona saboda tsananin wannan haske. Me yake faruwa? Ya ce ina buɗe idona sai na ga manzon Allah yana kallo na yana murmushi. Sai ya ce mun udunu, ƙara matsowa kusa da ni. Ya ce sai na ji kamar an ɗaura wa raƙumi akala ana jana. Kamin na ankara sai gani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa ya ɗora akan kirjina, ya yi addu'a, ya ce Allahumma izhu minash shaitan, ya Allah ka tsare shi daga sharrin shaitan. Ya ce tsaya gaba na, ci gaba da jihadi. Ya ce sai gani na tsaya gaban manzon Allah, azudu anhu bisayfi yaminan wa shimalan, ina ainihin wato kauda duk arnan da ya zo zai taba Annabi, in sa takobi in share shi dama da hagu. Ya ce ɗazu ɗazun nan na zo domin in kashe shi, yanzu kuma duk duniya ba wanda nake ƙauna ka masa, na yadda na mutu a daidai wannan lokaci saboda ba da kariya ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa a wannan lokaci? An tara ganima da ba a taɓa tara irinta ba. An tara raƙuma, an tara tumaki, an tara awaki, an tara shanu, an tara tsibi-tsibi na zinari, an tara tsibi-tsibi na azurfa. Ba a taɓa tara ganima kamar wannan ba, domin hawa zinawa da za su zo wajen wannan yaƙi, kowa duk dukiyar da ya mallaka tare da ita zo. Kun san wani abin ban mamaki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai rabo, sai ya rabon Allah. Ya Allah yake rabo?
Tu'til mulka man
Sai ya ba mamu ya hana liman. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka.
In ba Allah ba, wa zai yi wannan rabon? Manzon Allah da ya ɗabi wannan dukiya, Abu Sufyan shi kaɗai raƙuma 100 aka bashi a matsayin shi na sabon musulunta. Akra ibn Habis shi kaɗai raƙuma 100 aka bashi a matsayinsa na sabon musulunta. Ya kwashe dukiyar gaba ɗaya rabarwa mutanen Makka, bai ba mutanen Madina ba. Wannan abu ya dami mutanen Madina. Me yake faruwa? Sai aka fara gunaguni tsakanin mutanen Madina cewa wannan rabo da Annabi ya yi, watakila Annabi ma zai koma Makka ne. Sa'ad ibn Mu'az, sayyidul Ansar, nan take zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulallah, rabon da kai mutanen Madina sun shiga damuwa. Ya Rasulallah, mutanen Madina sun shiga damuwa dangane da rabon da kai. Ka raba wa mutanen Makka gaba ɗaya baka ba su ba, har suna ganin kaman kai ma za ka koma cikin mutanenka ne. Manzon Allah ya ce to kai ka fahimce ni ko kai ma baka fahimce ni ba, kana tare da mutanenka? Ya ce ya Rasulallah, ni ma ban fahimce ka ba, ina tare da mutane na.
Allahu akbar.
Sahabi sarkin gaskiya.
Sarkin gaskiya.
Idan kai ne ka zo shugaba, mutane suna tsegumi da gunaguni, rabon nan da kai ba kowa ya samu ba. In an ce kai face a ni ba matsala ne kawai na fahimta.
Ba mai matsala sai shi.
Kuma ƙarya yake yi, babu mai matsala a list ɗin masu matsala, shine top on the list. Ya ce ya Rasulallah, ni ma ban fahimce ka ba, ina tare da jama'ata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka tara mu Ansar gaba ɗayansu. Nan take aka yi shela, Ansar zalla Annabi na son ganawa da su. Ansar gaba ɗaya suka zo suka taru. Sa'ad ibn Mu'az ya zo ya ce ya Rasulullah, Ansar sun taru gaba ɗayansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya zo ya tsaya akan Ansar, ya ce ya ku Ansar, ashe ban same ku kanku a rarrabe ba, Allah ya haɗa kanku saboda zuwa na Madina. Ansar suka kalli manzon Allah suka ce lillahi wa lirasulihi al-fadlu wal minna, baiwa da falala na ga Allah da manzansa. Annabi ya ce ya ku Ansar, ku bani ansa, ban same ku matalauta ba, Allah ya wadata ku saboda zuwa na. Ban same ku batattu ba, Allah ya shirye da ku saboda zuwa na. Ajibu alayya ayyuhal ansar, ya ku Ansar, ku bani ansa. Ansar suka sadda kai ƙasa suka ce lillahi wa rasulihi al-fadlu wal minna, falala da baiwa na ga Allah da manzansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dago kansa sama, sai aka ga hawaye suna kwarara a idanun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce ya ku Ansar, imanin ku ya riga yayi ƙarfi, ku ne ba ku sani ba. Wallahi kuna da ansar da za ku iya bani, imani ne ya hana ku ku bani, saboda ba ku iya yi wa annabin Allah gori. Na muku gori.
Kun ki ku bani ansa. Mutanen garinmu koro ni suka yi na zo wajen ku kuka bani mafaka. Mutanen garinmu kafirce mu suka yi na zo wajen ku kuka imani da ni. Mutanen garinmu sun hana mun dukiyarsu, na zo kuka bani dukiyarku. Suka hana ni masauki, kuka bani masauki. Suka hana ni abinci, suka bani abinci. Suka ki karɓa ta, kuka karɓe ni ya ku Ansar. Ya ce idan za ku ban ansa, kuna da ansar da za ku iya bani. Gani ina muku gori, kun san me za ku faɗa mu, kuma in kun faɗa dole a ce gaskiya kuka faɗa, amma ƙarfin imani ya sa ba za ku iya yi mun gori ba. Ya ce ya ku Ansar, yanzu mutanen Makka su ɗauki akuya da tinkiya da raƙumi su tafi da shi garinsu, ku ku sungumi annabin Allah ku tafi da shi garinku, kuna ganin rabon da aka yi sun kware ku, wallahi inna ma tanqalibuna bihi khairun mimma yanqalibuna bihi.
Allahu akbar.
Ya ce na rantse da girman Allah, abin da za ku tafi da shi garin ku ya fi alkhairi fiye da abin da za su tafi da shi garin su. Za su tafi da akuya da tinkiya, za ku tafi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ansar suka fashe da kuka a wannan lokaci, suka ce radina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kismatan wa hazza. Suka ce ya Rasulallah, mun yadda ka zama kai ne rabonmu, mun yadda ka zama ya Rasulallah, dukiyar mu ta gida ma mun yadda a tattara a ba mutanen Makka gaba ɗaya, kai kadai ka ishe mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ansar ya ce ku saurara ku ji ya ku Ansar, idan ba ku san matsayinku ba. Law salakan nasu shi'iban wa wadiyan wa salakatil ansar shi'iban wa wadiyan la salaktu shi'ibal ansari wa wadiha. Annasu disarun wal ansaru shi'ar. Allahumma arhamil ansar, Allahumma arham abna al ansar, Allahumma arham abna abna'il ansar. Annabi ya ce kai ku saurara ku ji Ansar, idan ba ku san matsayinku ba. Da duniya gaba ɗaya za su tafi su zo su samu hanya ta rabu biyu, duk duniya su ɗau hanya ɗaya, Ansar ku kaɗai ku ɗauki hanya ɗaya, ce wallahi hanyar da kuka ɗauka ita zan bi, zan haƙura da duniya gaba ɗaya saboda ku. Sai manzon Allah ya faɗi wata magana da take nuna wa duniya matsayin Ansar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu disarun wal ansaru shi'ar. Ya ce mutanen duniya, ya ce su ne babban riga, ku kuma Ansar ku ne a ciki. Su waye babban riga? Ansar. In an ce disar, tufafin da sai da ka sa wani tufafi tukuna ka ɗora wannan a kansa. Idan aka ce shi'ar, tufafin da ke guga fatar jikinka, wanda yake ɗamfare da asalin fatar jikinka, shi ake cewa shi'ar. Idan mutanen duniya su ne babban riga, to su kuma Ansar su ne a ciki. Da ya ciki da babban riga, wa ya fi kusa da mai rigar?
Ya ciki.
Kenan duk duniya wa ya fi kusa da manzan Allah?
Ansar.
Ya ce ku ne shi'ar, a jikin fata ta kuke ya ku Ansar. Mutanen Ansar kuka suke yi tun daga wannan wuri har suka koma gida. Wannan shi yake nuna maka daraja da matsayi na Ansar. Shi yasa maluma suka ce da Allah ya ce fa in yakfir biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Suka ce to su ne Ansar, su ne waɗanda da mutanen Makka suka ƙi karɓan saƙon, su suka karɓi saƙon, suka zo suka ci garin Makka da yaƙi, suka shigo da Islam a cikin garin, bayan a wannan gari na ne mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu maluma suka ce a faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin, su ne mala'iku. Wasu suka ce faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin, su ne wayannan annabawa 18. Ma'ana abin da ake so a nuna muku shine, idan ka ce wannan sunna ba za ka riƙe ba, Allah zai kawo wanda zai riƙe. In ka ce wannan aqida ba za ka riƙe ba, Allah zai kawo wanda zai riƙe. Ya ku Ahlus sunna, ya ku yan izala, kar ku yi wasa da sunna, kar ku yi wasa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku yi wasa da aqida. Tauhidi sak, shirka sam, sunna sak. Yau in kuka ce za ku lalace, yau in kuka ce za ku lalace ku sake komawa yan bid'a, wallahi babu ruwan Allah, zai kawo inda za su riƙe sunna. Ba izala aka ce ba? A izala ma an kun ba sunna, sai Allah ya kawo masu yin izala a cikin izala. Ku riƙe sunna, babu ja da ba. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Sai Allah ya ce me ya gaba da rama?
أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتده.
Allah madaukin sarki ya ce ula'ika, waɗannan da aka ambata, wayannan annabawa su ne waɗanda hadahumullahu, Allah madaukin sarki ya shirye da su. Ashe shiriya mafi alheri ita ce shiriyar annabawa. Shiriyar annabawa ita ce shiriya mafi alkhairi. Da wannan ne malamai suke cewa idan an samu wani abu da ɗaya daga cikin wayannan annabawa suka aikata, idan bai ci karo da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ana iya aiki da shi.
Saboda Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah fa bi ulaika alladhina hadallah fa bihudahum muqtadi. Wa'annan su ne wa'anda Allah madaukin sarki ya shiryar da shiryar suka yi koyi, amma a bisa kansu gaba ɗaya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wanda Allah ya turo ya zame mana abun koyi, shine wanda Allah ya turo domin ya karantar da mu addini. Duk wata shiriya ba shiriya bace sai shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
قل لا أسألكم عليه أجرا.
Na'am.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Allah ya ce kul, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la as'alukum alaihi ajara, ba na tambaye ku ko bani wata lada saboda wa'azin da nake muku. Ya ku bayin Allah, akwai wani lada da muke nema a wajen ku saboda karantarwa da ake muku? Yanzu nan gurin mun taru mun ce za mu yi launching. In an gama tara kuɗin, shugaba Abdullahi Bala Lau za a ba ya tafi da shi gida? Sheikh Alhassan Sa'idu za a ba kuɗin ya tafi da shi gida? Sheikh Yakubu Musa za a ba kuɗin ya tafi da shi gida? Sheikh Abubakar Giro, ciyaman working committee, shi za a kunsa kuɗin ya tafi da su gida? Ina za a aje kuɗin a bauta wa Allah da su? Nan za a aje kuɗin, a nan za a yi aikin addini da su. Kuma in Allah ya yarda, a kwana a tashi irin wannan launching din ma sai ya zama tarihi. Wani abin da zai ba ku sha'awa, wannan launching da ake yi a nan Jigawa, ƙungiyar Izala ce ta ƙasa ake tarawa kuɗin ko ƙungiyar Izala ta jihar Jigawa?
Jihar Jigawa.
Launching ne na jiha ko kuma ƙasa ce ke launching ɗin za a tara kuɗin a tafi da shi headquarter?
Ƙasa ke launching.
Ina ne za a yi launching ɗin?
Nan.
Nan ne za a tara kuɗin. Ba ƙungiyar Izala ta ƙasa za a tara kuɗin a tafi da shi. Tun da Allah ya kaddar haɗewar Izala, wannan dai Izalar tamu da kuke gani ba ta taɓa yin launching na ƙasa ba.
Wannan ma alƙawari ne.
Wannan ma ba mu ne za a tarawa ba, jiha ce ake yi wa, ba headquarter ce ake yi wa ba. Kun saboda abin da zai ƙara ba ku mamaki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya runduna ƙarƙashin Zaidu wacce za ta tafi domin ta je ta yi jihadi. Allah ya karɓi rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamin lokacin da wato wannan runduna za ta tashi. Sai na Abubakar da ya hau, me ya ce? Ya ce wannan aiki da Annabi ya shirya zai yi bai samu yi ba, Allah ya karɓi rayuwar shi, sai na karisa shi.
Na'am.
Sheikh Abdullahi Bala Lau kamin ya zama shugaban ƙungiya, shugaban ƙungiya na ƙasa Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad, Allah ka ji kansa ka lulluɓe kabarinsa da rahama.
Amin.
Wannan dattijo da shi ya yi launching ɗin Izala, rijistar Izala da certificate ɗin a hannunsa, ya jagoranci Izala tun ran da aka kafa ta har ran da Allah ya karɓi rayuwar shi. Ya shirya za a yi launching na garin Mai Gatari, ya sa hannu akan za a yi wannan launching. Kamin launching ya taso Allah ya karɓi rayuwar shi. Da Allah ya kawo shugaba Abdullahi Bala Lau, ya ce wannan launching na garin Mai Gatari da aka shirya za a yi, wannan launching a shirya shi a aiwatar da shi domin karasa aikace-aikacen alheri da shugaba Mai Gandu ya fara. Allah ya kai masa ladan zuwa kabarinsa. An gama shirya wannan launching za a yi shi, ƙungiyar Izala ta haɗe, shine program ɗin da za mu yi a wannan sati. Saboda maslaha ta sulhu aka ce mutanen Mai Gatari ku yi haƙuri, a je a haɗu a yi wa'azin Dutse. Haka aka yi? Na'am. Wannan launching yana nan bashi, yau gashi Allah ya tabbatar da shi.
Kwarai da gaske, na gode.
Allah ka ji kan shugaba Mai Gandu ka gafarta mashi. Kenan dukiyar da aka ce ku bayar a taimaki addini, ba masu wa'azi za ku ba dukiyar ba. Idan aka tara, addini za a gina da wannan dukiyar. A nan Mai Gatari, a nan ne za a gina addini da wannan dukiya. Shi yasa aka kira bayin Allah aka ce ku ba da gudunmuwa. Ya ku bayin Allah, ba mu roƙon komai a wajen ku, ba ma neman komai a wajen ku, ba ma neman kwandala ko fucika a wajen ku, ba mu neman sakamako bisa da'awa da muke sai wajen Allah madaukakin sarki. Wajen Allah muke neman sakamako. Duk malaman nan da suka taru a wannan wurin, ba wanda aka aika wa da kwandala ya sha mai a motarsa don ya zo wajen wannan wa'azi. Kuma zai sha mai a motarsa ya koma ina? Kuma Allah ya ci gaba da rufa musu asiri kenan har su bar duniya, matuƙar suna wannan aiki ba su daina ba. Idan aka ce ku ba da gudunmuwa, gudunmuwa ce da za ku tara a gina addini. Ita kuma irin wannan gudunmuwa da za a tara a gina addini, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya sunnantar mana da ita. Da haka ya gina addini. Ya ku bayin Allah, na ce wa'azin dare shine lancin nawa? Na talakawa. Kan na ci gaba da wa'azi, ya ku yan agaji, kowa wa'anda majalisa agaji ta sa za su nemi taimako, muna so su miƙe a wannan wuri. Hala rama, kawo naka.
Adamu Aliyu. Duk alaramomin nan da maluman nan, kowa a karɓo sadaka daga wajen shi. Ba wanda muka ɗauke.
Daidai.
Ga tawu, ga ta alarama.
Daidai.
Wannan mai kwaɗin da bakin tabarau ya sa sadaka ko bai sa ba?
Kowa ya zo ya zuba.
High table, kowa ya ba da. Wayannan agajin da ke zina, ban ga kun ba da sadaka ba. Kai, stand up.
Bada.
Tashi ka ba da sadaka ciki. Kai, a takbir. Dr. Alhassan Said ya ce tunda Malam Giro ya ba da 2,000, shi ya fara bayarwa, ya riga shi da farawa, to shi kuma bari ya ba da uku, shi kuma sai dan ƙara hakan nan. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina shi ma ce shi ma ga 3,000. Allah ka ƙara wa idan trustees albarka.
Amin.
Yan agaji, a je high table.
Ga na wani ɗan agaji.
Wani ɗan agaji da bai gaji ba ya ba da sadaka. A je high table, kowa ya ba da gudunmuwa.
Ga wani ɗan agaji.
Kowane ɗan agaji ya cire hularsa. Kai, ya daga kuna rarraba idanu, ko ku shirya ba da taimako ba ne? Kun shirya ko ba ku shirya ba? Duk wanda ya shirya ya ce Allahu Akbar. Duba na kusa da kai, ya faɗa ko bai faɗa ba, ku ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Kowa ya ba da gudunmuwarsa, mu ga abin da za mu tara a cikin daren nan. Ku tara a taimaki addinin Allah. Ya ce ba na neman wata ijara daga wajen ku sakamakon wannan wa'azi da nake muku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce mai gaba, alarama?
إن هو إلا ذكر للعالمين.
In huwa ba komai ba ne illa zikira, face tunatarwa ne lil alamin, ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan wa'azi da ake muku, karantar da ku da ake yi, ana so a tunatar da ku ne domin ku gane saƙon da ke cikin wannan Alƙur'ani, wanda shi kuma Alƙur'anin tunatarwa ne ga mutanen duniya gaba ɗayan su. Allah ka sa muna cikin masu tunawa.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba, alarama?
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء.
Tambaye su, tambaye su.
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Wa ullimtum.
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Kai, ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba. Wa ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Allah ya ce wa ma qadarullah, ba su girmama Allah ba haqqa qadarihi, yadda ya kamata a girmama Allah. Ba su mutunta Allah ba yadda ya kamata a mutunta Allah, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay, yayin da suka ce Allah bai saukar wa wani mutum da komai ba. Malamai suka ce akwai wata irin hikima a cikin wannan aya. Wace hikima ce a cikin wannan aya? Wato duk mutumin da ya bar gaskiya wajen ƙoƙarin ya faɗa da gaskiya, ya rusa gaskiya, sai ya rusa kansa ba tare da ya sani ba. Wani ba Yahuda ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malamin Yahudawa ya ɗebi rashawa, ya ci rashawa, ya yi ƙato, ya yi timeme, ya yi ɗimeme, ya yi mulmul, ya yi dumul-dumul, ya yi luwai-luwai a wannan lokaci.
Akbar.
Ya zo yana rigima da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na haɗa ka da girman Allah, a cikin Attaura Allah Maɗaukakin sarki ya ce baya son malami ba Yahude da ya ci rashawa ya yi tiƙeƙe ba. Allah ya faɗa a cikin Attaura ko bai faɗa ba? Wannan ba Yahude ya kalli kansa kuma ya san rashawa ya ci, ya gan shi shi kaɗai ya cika wuri, sai hankalinsa ya tashi. To ya zai ya karyata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da ya fusata sai ya ce ma anzalallahu ala basharin min shay. Ya ce wannan magana taka ƙarya ne, ai Allah bai saukar da komai akan kowa ba.
Allahu Akbar.
Da ya faɗi wannan magana, shi ya faɗa don ya ƙaryata wa?
Dan ya karyata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bai sani ba ya rusa kansa. Ai shi ba Yahude ne, yana bautawa Allah da Attaura, ya ce Annabi Musa ne annabinsa, kuma yanzu ya ce Allah bai saukar da komai ba. Sai Allah ya ce to kul, ka faɗa masa, man anzala
قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس.
Allah ya ce kul, ka faɗa masa ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi wannan ba Yahude da yake cewa Allah bai saukar da komai ba, to man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? Nuran, wannan littafin haske ne, wato ainihin wahudan, sannan shiriya ne linnasi, ga mutane. A wajen ƙoƙarin ya karyata manzon Allah, ya karyata annabinsa ko bai karyata annabinsa ba? Wannan shine ɗabi'ar duk mutumin da zai yi faɗa da gaskiya. Duk sanda kake so kai faɗa da gaskiya, to idan ba sa'a kai ba wajen faɗa da gaskiya, sai ka ruguza kanka ba tare da ka sani ba. Kun san wani abun ban mamaki?
Na'am.
Kun san wani abun ban mamaki? Ku kalli aƙidar 'yan Shi'a. Muna cikin wani wata?
Muharram.
Watan Almuharram. Yanzu suna nan suna shiri a wannan watan, suna jiran ranar 10 ga wata. Ranar 10 ga wata tana zuwa, za ga sun cika titina, ga bakan riga, ga bakan hula, ga bakin rawani, ga bakin wando, ga bakin ido, ga bakan fuska, ga bakan aƙida, ga bakan manufa, ga bakin ɗan wuta, ga.
Sina.
A lokacin ne za su fito su fara cikawa mutane titi. Me yasa suke cikawa mutane titi? Saboda ranar ne aka kashe Alhusaini. Wasu suna yanka jikinsu da wuka.
Na'am.
Wasu na dukan jikinsu. Ka kama manyan tashoshin 'yan Shi'a ka ga abun ban mamaki. Mutum zai faffasa jikinsa da wuka, ko ina jikinsa jini na zuba. Wani za ka ga ya ɗauko ƙarfe, da ƙarfe yake dukan jikinsa. Ana waƙoƙin shirka, wa Muhammad ya wa Ali ya jigib wa Husaina jigib. Matsiyaci, baka san jigib ba sai ran da mala'iku suka dunkulo ka ranar tashin alkiyama. Ranar za ka san me ake cewa jigib. A irin wannan rana za su zo da akuya su ɗaura wa akuya zani, ko a zo da karya a ɗaura wa karya zani, a rinka jifar ta da dutse sai ta mutu, wai ana jifan Aisha radiyallahu anha. A wace rana? A wannan rana ta Ashura. Wai 'yan Shi'a, me yasa kuke zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aisha radiyallahu anha matar Annabi ce ko ba matar Annabi ba ce? Ya ku 'yan Shi'a, me yasa kuke zagin Hafsat bintu Umar radiyallahu anha? Hafsat 'yar Sayyidina Umar matar Annabi ce ko ba matar Annabi ba ce? Wai kun san wani abun ban mamaki? Wai 'yan Shi'a ba su yarda da matan Annabi suna cikin Ahlul Baiti ba. Su wane ne Ahlul Baiti? Wai 'ya'yan Annabi su ne kawai Ahlul Baiti, matan Annabi ba Ahlul Baiti ba ne. Wai kun san menene hujjar su? Allah madaukin sarki ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Wa aqimna salata.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Suka ce Allah madaukin sarki ya ce wa matan Annabi wa qarna fi buyutikunna, ya ku matan Annabi, ku tabbata cikin ɗakunan ku, ku natsu a cikin ɗakunan ku, in ji Allah madaukin sarki. Idan fita ta kama za ku fita, wala tabarrajna, kar ku yadda ku yi tabarruji, tabarrujal jahiliyatil ula, tabarruji irin na jahilan farko, wato jahiliya farko, wato ku fita tsirara tsirara, sutura sutura. Allah ya ce kar ku yi haka ya ku matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa aqimna salata, ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa adi'ina Allah wa rasulahu, kuma ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah, abun sani kawai Allah yana nufi ne li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, domin ya kauda muku da kazanta ya ku ahlal baiti, wa yudahhirukum tadhira, Kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Ahlus sunna suka ce to ai wannan ayar dungurungun ta aya kan matan Annabi take magana, domin dukkan maganar ai kan matan Annabi ake yi. Dan Qur'ani cewa yi ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala taqda'na bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخدعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Aka ce musu to ai ayar tun farkonta tana magana akan matan manzon Allah ne, ya nisa annabi, ya nisa annabi. Suka ce a ayar ta yi magana kan matan Annabi, ta yi magana kan 'ya'yan Annabi. Suka ce da ana magana akan matan Annabi ai ana kawo shi da nunun niswa, ya nisa annabi lastunna da nunun niswa, ka ahadin minan nisa in taqaitunna da nunun niswa, fala takda'ana da nunun niswa, bil qawli fa yadma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna da nunun niswa qawlan ma'rufa, wa qarna da nunun niswa, wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna da nunun niswa tabarrujal jahiliyyati ula, wa aqimna as-salata da nunun niswa, wa atina az-zakata da nunun niswa, wa atina Allah da nunun niswa, wa rasulahu inna ma yuridu Allah. Sai aka ce li yuzhiba ankum, ba a ce an kunna ba. To ba maganan matan Annabi ake ba, ƴaƴan Annabi ake magana, su ne Ahlul Baiti. Saboda haka matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti. Da a ce matan Annabi su ne Ahlul Baiti, da an ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba an kunna rijisa Ahlul Baiti, amma sai ka ce an kumur rijisa, aka kawo wato ainihin mimul jam wacce take nuni zuwa ga maza. Saboda haka ba matan Annabi gaba ɗayansu ba sa cikin Ahlul Baiti. Kaga dan Shi'a yana jin ya kawo hujja, yana daga allon kafaɗa, yana boƙa sari. Sai ahli sunna suka ce babu matsala dan Shi'a, ba shakka nan ba a kawo nunun niswa ba, da maza ake magana, mun ji mun amince, matan Annabi tun da mata ne ba maza ba ne, ba sa cikin Ahlul Baiti. To haka cikin 'ya'yan Annabin Fadima ita ma mace ce ba namiji ba ce, ita ma ba ta cikin Ahlul Baiti a wannan lokaci.
Allahu akbar.
Dan Shi'a sai ya shiru ya ce to an samu matsala. Kun san wani abun ban mamaki? Yau yan Shi'a duka kanwa suke fama?
Zan Fadima.
Ba kan Fadima ba? Kin bi kowa ado sai da Fadima, gaida ke 'yar Rasulu, kya gama lafiya. Duk rigima da ake kanwa ake yi. To ita ma ba ta cikin Ahlul Baiti, mun yadda. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Dan Shi'a ya ce a'a ba haka ba ne, ita tana cikin Ahlul Baiti. Muka ce tana cikin Ahlul Baiti, to ai an kumun rijisa aka ce. Sai ce eh ai mutane ba su gane ba ne, ita Fadima kamar namiji ce dan ba ta haila, to da ba ta haila kaga ta zama kamar namiji, shi yasa ita tana cikin an kumun rijisa ɗin nan, wannan kum ɗin tana ciki. Muka ce ba matsala, Fadima namiji ce, mun amince, kuma ta ɗaura aure da Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu ya auri namiji, namiji ya auri namiji. Kai ai shi ya ayya ba da mana ku. Matsala. Sun sake zama arna ko ba sake zama arna ba? Yau ai ƙara ba wancan kafircin naka ya dan bi sauƙi sauƙi. Yanzu abin da kake so ka gaya wa mutanen duniya shine Sayyidina Aliyu namiji ya aura. Annabi ya ɗaura aure tsakanin namiji da namiji, Sayyidina Aliyu namiji, Fadima namiji, tunda tana cikin an kuma rijista ba ta haila, ita ma kamar namiji ne. Namiji kai, you are very stupid dan Shi'a. Dan Shi'a kana da matsala, baka san addini ba. Kai dan Shi'a, wani irin kafirci ne, wani irin arnanci ne wannan? Kenan Sayyidina Aliyu ma baka bashi ba, ka zagi Abubakar, ka zagi Umar, ka zagi Usman, ka zagi Abu Huraira, ka zagi Mugira bin Shuba, ka zagi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce kafirai ne, ka ce riddaddu ne, ka zagi matan Annabi, ka zagi surukan Annabi, ka zagi mamun Annabi, ka zagi wayanda suka taya Annabi jihadi, ka zagi wayanda Annabi ya cito tare da su, ya sha ruwa tare da su, ya kwanta tare da su, ya tashi tare da su, ya shiga ya fita ya
Allahu akbar.
Amma kuma kai dan Shi'a ka ce kai musulmi ne. Dan labarin tambaye ka dan Shi'a, wai bari in tambaye ka dan Shi'a, wai da ka ce Sayyidina Abubakar kafiri ne, Umar riddadde ne, da Allah bari in tambaye ka, Qur'ani ya ce wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida.
وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال.
Allah ya ce wa iz gadauta min ahlika, yayin da ka fita da jijjifi daga cikin iyalanka, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu gashi an je fagen daga, tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital, kana nuna wa mu'minai, kana zaunar da su wurin da ya kamata su tsaya domin yin jihadi. Kana Abubakar tsaya a nan, Umar tsaya a nan, Usman tsaya a nan. Da Allah bari in tambaye ku, da za a je yaƙin Badar, Sayyidina Abubakar yana ciki ko baya ciki?
Yana ciki.
Umar?
Yana ciki.
Usman? Usman matarsa ba ta da lafiya, bai je yaƙin Badar ba. Bayan an gama yaƙin Badar an yi nasara, Annabi ya turo Usama dan Zaidu, ya ce ka je kai wa Sayyidina Usman albishir, an yi yaƙi an yi nasara, kuma Allah ya ce ladar da za a bayar ta yaƙin Badar a yi boca a sa sunan Sayyidina Usman, da shi za a raba ladar. Sannan ganimar da aka samu Allah ya ce a raba tare da Sayyidina Usman, saboda ya tsaya jinyan matarsa da izinin Annabi ya sa bai zo yaƙin ba. Sanda aka zo gaya masa wannan labari, aka samu mata Allah ya mata rasuwa, an yi jana'izar ta, an kammala, lokacin Usama dan Zaidu ya iso yake masa albishir. Da labarin tambaye ka, kuma ne da kace mutumin kirki ne, an yaƙin Badar da shi?
Ina.
An yi Ɗabarisi? An yi da shi? Kulaini an yi da shi?
Na.
Shi wannan da kuka ce yayi kama da Annabi, an yi da shi?
Ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai a samu wani mai kama da Dujal wai yayi kama da Annabi. Yaƙin Uhudu da aka yi, da Sayyidina Abubakar aka je ko ba da shi ba?
Da shi.
Da Sayyidina Umar aka je da shi ko ba da shi aka je ba?
Da shi.
Da Allah dan shi yayin tambaye ka, tsohon ka da shi aka je? Kaga yana so ya fada da addini, amma kuma hujjar da ya kawo, wajen kawo hujjar sai ya rusa kansa bai sani ba. Wannan shine abin da ya samu Yahudawa a lokacin da suka zo, wato suna ƙoƙari su yi fada da addini. Wannan ba Yahudan wajen jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rushe aqidar ta ma gaba ɗaya bai sani ba. Shi yasa Allah ya ce qul man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا.
Allah ya ce wannan a Taurat ɗin da ya wace yayin da aka saukar da ita kuka rinka sanya ta kuna rubuta ta a cikin fararen takardu, amma idan kuka zo wajen karantawa sai ku bayyana wani abu a ciki, mafi yawan abin da ya bayyana siffofin manzon Allah sai ku ɓoye. To waye saukar da ita, in ji Allah? Sai Allah ya ce mai a gaba?
وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم.
A cikin wannan attaurar aka sanar da ku abin da ku da iyayenku ba ku sani ba, in ji Allah maɗaukin sarki. Wa ya saukar da ita?
قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu, Allahu, Allah shi ya saukar da ita. Thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sannan ka ba su suna ainihin wasa cikin kutsa wasu cikin halaka har lokacin da za su buɗe ido su gansu gaban Allah. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah madaukin sarki ya ce wa haza kitabun, wannan alqur'ani da ke hannunku, ya ku bayin Allah, kada ku yasa da shi. Ya ku ahlus sunna, ku riƙe littafin Allah, ku riƙe alqur'ani mai girma. Allah ya ce littafi ne mai albarka, kuma littafin da ya zo yana gasgata a Taura da Linjila da Zabura, littafan da suka ainihin wato rigaye shi. Da ya zo bai karyata littafan da suka rigaye shi ba. Walitunzira ummal qura wa man haulaha, kuma wannan littafi domin a gargaɗi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yau duniya wa'azi, amma wajen wannan wa'azin ya fara da Ummul Qura, uwa alƙaryu. Wace ce uwa alƙaryu? Ita ce Makka. Me yasa aka kira Makka da uwa alƙaryu? Saboda wasu malamai suka ce daga nan aka fara wato dunkula duniya. Bayan Allah ya halicci ƙasa, yayin da aka yi wa ƙasa dahau, daga nan aka fara.
Wasu malamai suka ce an kira ta Ummul Qura saboda a nan ɗakin Ka'aba yake. Wasu suka ce an kira ta da Ummul Qura saboda ita ce mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka saka wa maluman Izala da alkhairi. Duk lokacin da aka je aikin hajji, sai an zagaya cikin garin Makka ana isar da saƙon Allah. Izala ita ke wa'azi a cikin garin Makka. Ko wannan shekara an fara da Hoshi Bukur, Hayyu Magariba, Ɗal'a Mai Gammo, Kullun Kwai, Wadi Zagala.
Can babban gamo.
Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, shi da kansa tare da daraktan da'awa na ƙasa gaba ɗaya da darakta na makarantu na ƙasa gaba ɗaya, haka aka jagoranci tawaga ta maluma. Irin doguwar bus ɗin nan ake cikawa dam da maluma da alaramomi haddatan Alƙur'ani da doktor doktor da 'yan Madina da Maki da Makawi da Madani da
Dokta, dokta, kowa na cin kansa.
Duk anguwar da aka dira sai an yi wa biɗa da shirka sai ta hamma da gyaran kafiritu. Wani aiki sai Izala, Izala ikon Allah. In ba Izala ba, wake zuwa Maka yi operation? Kun san dalili? Sun sa an ɗauki ƙasusuwan maluman Izala da suke wa'azi, suka ce wannan aƙidar taku ita ce aƙidar Annabi wacce Ubangijin ɗakin Ka'aba ya saukar, ku zagaya maka ku. Su Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allahu akbar. Haka aka zagaya cikin duk shekara. Bana haka cikin taimakon Allah aka zagaya cikin garin Makka, ana isar da saƙon Allah, ana da'awa, ana kulle shagunan 'yan bidi'a, ana sallamar bokaye da 'yan tsubbu da mushir, ana ba su dismiss letter, dismiss and dismiss and dismiss. Izala ikon Allah. In ka isa kai ma aƙida, ka je ka kai ta Makka.
Ya je mana.
Ga fili ga mai doki.
Ya je mana, bai sha yanka ba. Zai sha.
In ka isa, bismillah. Haka ce ala gafarta malam, yan Izala sun ce maulidi biɗa ne. Yace yan Izala jahilai ne. Shi wannan maulidi ko ina ana yi a duniya, ana yi a Ghana da Togo da Burkina Faso da
Shine hujja.
Da labarin tambaye ku, ana yin zina a Ghana ko bai? A Togo, a Burkina, a Lome, Niger, a Nigeria?
Ana yi. Ana yi. Can ma ana yi.
To shikenan, tunda ko ina ana yin zina, shikenan ta zama hujja. Allah kai wa ɗan jarida na albarka. Sai ce Allah gafarta malam, to a Makka ma ana yi? Sai ce kai saurara ka ji, a Makka ma ana yi a cikin gidan daji.
A ɓoye.
To me yasa a Makka ba a fito ta waje ba, aka ɓoye ta a cikin gidan daji? Me yasa aka ɓoye a gidan daji?
Ko ni ya taɓa sa an kama wasu a harami. Ko ni nan.
Ku tambayi Malam Yakubu Musa ku gani. Da wasu suka je suka ana ɗana kusa da harami an kewaye. Askar suka zo.
Hai wata. Maza.
Bismillah, je ka kai. Mu mun kai addinin mu can kusa da ɗakin Allah, kai ma kai da kan kaisa. Wa man haulaha, da kuma ƙauyukan da ke kewaye da Makka. Ina ne ƙauyukan da ke kewaye da Makka? Aka ce mashariqul ardi wa magaribuha. Tun daga mafitar rana har mafaɗar rana duka suna cikin wa man haulaha.
Wallazina.
Duk garin da ka sani a duniya, kaf duniya gaba ɗayanta suna cikin wa man haulaha. Wa man haulaha suka ce al'ardu kulluha, duk duniya gaba ɗaya tana cikin wa man haulaha. Litunzira ummal qura.
Wallazina yu'minuna bil
Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suka yi imani da lahira, yu'minuna bihi, suna imani da shi. Allah ya ce wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma lalle su a bisa sallolin su masu kiyayewa ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan taro Allah ka kara masa albarka.
Amin.
Eh, an yadda ai wani zai hau.
A ci gaba da wazi sai gari ya waye. Kai matasa, shabab, kun shirya? Young Samaritans, an shirya? Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Izala ikon Allah. Ba an tashi daga wa'azi ba ne, yanzu ma maluma za su fara bullowa da yardar Allah. Tatba'u harradifa.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai garin ya waye in Allah da. Eh. To. Alhamdulillah, nan inda yake hannuna, a cikin kaset kaset ɗin da ke hannuna akwai wani kaset na tafsirin Alkur'ani gaba ɗayansa na Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya ji kansa. Tafsirin Alkur'ani da ya yi gabaki ɗaya tare da Malam Yahuza Muhammad Bauchi, shi aka haɗa, aka buga, aka yi kaset ɗin koko aka yi abin nan nashi guda ɗaya. Yana nan, Dr. Abdullahi Sale Pakistan ya bani, ya ce in sanar, kuma duk wanda ke so, ina tsammanin yana nan ko a hannun 'yan agaji ko a hannunsa, ₦200. Ni wadda aka bani in sanarwa na riƙe ta wace wannan. Ta wace. Don na san sai ya ƙare yau in Allah yadda. Sai ya ƙare yau in Allah yadda. A wannan kuma Malam Muhammadu Kabiru Gombe ne ya ce hanyoyin mai da aure sabo gau ko da kun shekara 50 da mijinki. Yanzu haka fa wani bai san ma addu'ar da ake yi ba, ko bai san abin da ake gaya mata su zama 'yan mata ba, bai sani ba. Sai aka gani me ake yi ne, ya ake yi ne, kuma ba wai da ka ba. Ka san Izala ba sa magana da ka. Duk inda ka ga an yi da hujja, zauna nan har lokacin da za a zo a ce maka kaza da kaza ne. Eh, wannan dama yana wani. Eh. A yi haƙuri. An ce rayuwa bayan mutuwa. Na'am. Duk wani musulmi ya san akwai rayuwa bayan mutuwa. Wannan rayuwa ta bayan mutuwa ita muke ta yi wa wannan aiki. Allah ya ba mu ita mai kyau. Shi ma ka sai kaset ɗin ka gani. An ce kan manta ko? Eh, wannan na Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, ba zan manta ba. Eh, zan faɗa, zan faɗa. Ku yi haƙuri. Akwai wani wanda ya rubuto dictionary da Turanci da Hausa da Larabci. Dictionary ne, wato lissafin yadda za ka san sunan kaza da sunan kaza da sunan kaza da Larabci da Turanci da Hausa. Gashi an ce in yi sanarwarsa ₦200. Wanda ke so yana na ana sayarwa. Eh, ranka zan yi me karanta mu wannan, me aka ce ne? Sannan wani ne wannan ya ce kisan Imamu Husaini radiyallahu anhu, ai 'yan Shi'an ne suka kashe shi. Ɗazun ma dokta ya faɗa a nan, kuma dokta ya ce duk mai son makabala da shi, wallahi in kana son makabala da Dokta Abdullahi Sale Pakistan, kai ka buga waya a kamo Adamu Aliyu, wallahi zan kai ka gidan shi. A ji ai makabala, wallahi har gidan shi zan kai ka. Wallahi har gidan shi zan kai ka, kuma in tsaya in ga sai ka kure shi, kuma zan ji daɗi in ga ka kure shi, ran nan ka taso in ga yadda za a yi. Shure-shure bai hana mutuwa, in ji Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. To ai ya isa haka nan ko? Sai an jima kuma. Ina? Ga wani key. Banda wannan key da aka yi, akwai kuma wani wanda ya manta key ɗinsa a cikin mota. Haka ne ko 'yan agaji? 'Yan agaji sun gani sai suka ciro key ɗin. Yana nan hannunsu. Ai in ka je kana neman key ka tuna manta aka yi. Yanzu da ya taso kuma 'yan agaji zai nuho, kuma wallahi kana da gaskiya. Domin dai mu nan gaskiya ni ma ina da amana kira, amma wallahi tallahi ɗan agaji yana jin tsoron ya taɓa kayanka. Wallahi ni ma fa ɗan agaji ne, don karkace ko wai abin nan, ni ma haka shi ne. Mai wa'azi na gaba, Sheikh Imam Shugaba Abdullahi Bala Lau. Wa'azin wannan gari Maigatari wani irin canji zai yi. A lokacin da aka bani list, na ce to shugaba, ai in kai karatu shi ke ne cewa ai wa'azin da ake tafiya ga trustee Sheikh Yakubu Musa Hassan Gatros, Dr. Alhassan Sa'idu Adam, kusa da garin su ne nan, shi ma sai yayi wa'azi. Na ce duk a yau, ya ce duk a yau. Na ce gobe fa, ya ce ga malam wani yana nan, ga malam wani yana nan, ga malam wani yana nan. Kuma in ba mu kwana a Maigatari ba muna wa'azi, shin don Allah, don girman Allah, in mun gaji muka tashi mun yi abun kunya? Na ce ba mu yi ba, wallahi ba mu yi abun kunya ba. Dr. Sheikh Shugaba Abdullahi Bala Lau, tafaddal. Tare da shi akwai Alaramma Muhammadu Bello Argungu, Malam Muhammadu Bello Argungu, bismillah. Yana nan? Yawwa, bismillah. Sai garin ya waye, ai shugaba zai zo, ku gaya mashi haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Duk wani wanda ka gani na amintacce ne.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Na'am.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Sai me?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Sai yaya?
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Karasa.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Sai yaya?
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
صدق الله العظيم.
الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala, ‘yan uwana Ahlus Sunna, mutanen Maigatari, mutanen Najeriya, mutanen Nijar da sauran 'yan uwa baki ɗaya da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, ina mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka yau garin Maigatari an sauka da, yaya jam'in gatari yake, Mala Alhassan Sa'id? Eh? Gatura masu ƙota, amma nasaran bidiya. Saboda haka an sassara bidi'a da ƙota a garin Maigatari, har ma da shirka, duk sun tattara sun bar wannan gari. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan gari, cikin wannan jiha baki ɗaya. Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan wa'azi da wannan ƙungiya mai albarka ke gabatarwa a ko'ina shine alkhairi ga zaman lafiyar Najeriya. Idan da babu irin wannan wa'azi na gaskiya na karantar da al'umma littafin Allah da sunna Annabi, da ba mu san yadda ƙasan za ta kasance ba. Amma saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin san.